اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا مجيب. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد أمرت كما تختلف جبريل يا ذو الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد.
أعوذ بالله السميع العليم العظيم. Mai girma shugaban wannan ƙungiya mai albarka wadda ta ke ƙoƙarin ɗaukaka PDP a duk faɗin Najeriya, ba Zamfara kaɗai ba, Alhaji Sufiyanu Yuguda, mai girma ɗan majalisar tarayya nan da kwana 34 idan Allah ya kai mu, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, Allah shi zai bamu. Mai girma ciyaman na PDP Gusau Local Government, mai girma ciyaman PDP Zurmi Local Government, dattijo kuma sauran mazan jiya Alhaji Faruku Rijiya, mai girma ɗan majalisa dattijo shi ma mai Gusau ta ɗai, Honorable Faruku Dosara, da sauran ɗimbin waɗanda suke a wannan guri a high table da 'yan majalisu na jiha a ƙarƙashin jam'iyyar PDP su 24 da suke wannan guri, 'yan uwana 'yan gwagwarmaya waɗanda suke wannan guri da duka mukarraban wannan ƙungiya mai albarka mai suna Youth Mobilization da waɗanda suka zo tare murna, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Kamar yadda mai gidana yana ya umarta da cewar in gabatar da jawabi na maraba da baki, alhamdulillah ba za mu tsawaita ba, kasancewar yau kowa ya san cewar rana ce wadda take tattare da abubuwa. Farko muna miƙa godiya wadda ba ta da adadi ga duk wanda ya bar abin da yake ya zo ya halarci wannan taro. Hakika wannan taro taro ne mai tarihi wanda yake duk wanda ya kasance a wannan guri so kusan an rubuta shi a kawo sauyi a jihar Zamfara. Mai girma sakataren wannan tafiya, kamar yadda ka umurta cewar in gabatar da sunayen 'yan majalisu ɗaya bayan ɗaya, ina so ka bani damar in zagaya in ba su mic ɗin nan, kowa ya introducing kanshi, kusan zai fi sauƙi kasancewar ban san sunayensu gaba ɗaya ba.
Sunana Malam Nasiru Bello Lawal, ɗan takarar majalisar jiha Bungudu ta Yamma ƙarƙashin jam'iyyar PDP Gyara.
Sunana Tudu, ɗan takarar majalisar jihar Zamfara, mazaɓar Bakowa.
Sunana Honorable Musa Dosara, ɗan majalisa ko kuma ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Zamfara a Maradun ta ɗaya.
Sunana Yusuf Muhammad Anka, ɗan takarar ɗan majalisa Anka Local Government.
Sunana Comrade Anas Sarkin Fada Kasuwar Daji, ɗan majalisar Kaura ta Kudu.
Sunana Nura Ɗahiru Big Boy, Sabon Birnin Dan Ali, ɗan takarar ɗan majalisar jiha mai wakiltar Birnin Magaji Local Government.
Sunana Aliyu na Mai Gora ɗan Jibiya, ɗan takarar ɗan majalisar dokoki ta jiha ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP a Tsafe ta Yamma.
Sunana Salihu Usman Zurmi Gurgu, mai takarar zama wakilin majalisar dokoki ta jiha Zurmi ta Gabas.
Alhaji Yakubu Gidawo, mai wakiltar Nasiru Magarya, bai samu halin zuwa ba, mai wakiltar Zurmi ta Yamma.
Sunana Abdul Nasir Ibrahim Gayar, ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Yamma insha Allah.
Sunana Nasiru Atiku Gora, ɗan takarar ɗan majalisa Maradun ta biyu.
Sunana Honorable Shamsuddin Hassan Basko, ɗan takarar ɗan majalisar jiha Mafara ta Arewa.
Sunana Honorable Shafi'u Ya'u Wanke, ɗan takarar ɗan majalisar jiha Sokoto.
Sunana Umar Sa'idu Dan Sadau, ɗan takarar ɗan majalisa Maru South.
Sunana Mansur Muhammad Takwas, ɗan takarar ɗan majalisar jiha na Gumi Local Government.
Sunana Comrade Kabiru Magaji Kwatarkwashi, ɗan takarar ɗan majalisar dokoki ta jihar Zamfara a fatin mai albarka na jam'iyyar PDP mai alamar lema.
Sunana Aminu Yusuf Dange, ɗan takarar ɗan majalisa Talatan Mafara.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban wannan kwamiti mai albarka, Alhaji Sufyan Bashir Guda, mai girma wakilin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Faruku Shatima Rijiya, masu girma ciyamoma na fati na local government Bukkuyum Gusau, a 'yan uwana 'yan takara, 'yan majalisa wayanda za su wakilci mu a majalisar jiha in Allah ya yarda nan da 'yan sattuka masu zuwa.
Uwana shugabanni na tafin Allah shi zai bani sauran matasa maza da mata, assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kusan duk maganar da ya kamata in yi, wanda yake gabatar da wannan taro shine sakatare na wannan kwamiti, kuma ya buɗe maganganu da yawa, ciki har da maganar da ma bai kamata ya waɗi ba, dai ya tattara ya waɗi. Akwai tsare-tsaren da bai kamata su fita ba sai lokaci ya yi kyau sannan ya kamata su fita, saboda kauce ma kuskuren harshe, fitar da information dan ana iya samun matsala wani gefe. Amma dai alhamdulillah ya dan ba da tsokaci ga wasu abubuwa. Wato makasudin wannan taron da ya wuce ba da gudunmuwa ga ci gaba da kuma samun nasarar jam'iyyar PDP ba. Jam'iyyar PDP bana ta karrama matasa sosai, ta ba mu takara mataki daban-daban, abinda ba a saba yi ba karon farko bana aka zo da shi, kuma ta aminta da mu a mataki na matasa, ta ɗauko mu ta ba mu takara. Sai muka ga to abin da ya kamata mu yi, mu tashi tsaye, mu jajirce, mu riƙa ma jam'iyyar lungu da saƙo domin mu ga cewa wannan jam'iyya ta yi nasara, an cimma abin da ake buƙata. A wannan tsari Alhaji Sufiyanu ya shigo gari, muka tattauna da shi, ya ce yana da sha'awa ya ba da gudunmuwa ga ci gaban jam'iyyar PDP saboda tsarin da ya ga ta yi na riko matasa. Bisa wannan dalili aka asasa wannan tafiya kamar yadda sakatare ya jawabi, kuma tafiya ta yi nisa, an tsara ta lungu sako, wanda in Allah ya so ya yarda nan gaba kaɗan 'yan takara za su ga babban umarnin wannan ƙungiya, wanda kashi 80 aikin da za ta yi, za ta yi aiki na tare ƙuri'u da kuma tabbatar ba a karkata kowace ƙuri'a ƙwara guda ba ta jam'iyyar PDP insha Allah ta'ala. A 'yan takara kusan a jam'iyyance ku ne shugabanni na tafiya, ko mutane ke bi kuma ko mutane ke so. Mafi yawan mutane suna shigowa jam'iyya a mataki daban-daban. Wani yana biyo ɗan majalisar jiha saboda shi zai yi jam'iyyar PDP, wani zai jam'iyyar PDP saboda ɗan majalisar tarayya, wani zai yi saboda sanata, wani saboda gwamna, wani mataimakin gwamna, wani ma shi kawai ya tashi Sanusi Sarki zai bi ciyaman na fati na lokal gwamna, shi kawai ya sani. Wani kuma Tambari kawai ya sani, sai Tambari ya ji ya ɗauko mai information sannan ya bi Tambari. A bisa wannan tsari yana da kyau kowane mataki kowa ya gano capacity na mabiyan shi, sannan wani irin yunkuri ne za a yi bana dan aka cewa an kauce wa matsalolin da aka samu a jam'iyyar PDP. 'Yan takara akwai buƙatar a jajirce, a tashi tsaye, babu dare babu rana, a ci gaba da neman wannan mulki hannun Allah da hannun al'umma, mu ga abin da Allah zai muna. Haƙƙi ne na ƙungiyoyi da duk wanda yake cikin jam'iyya ya shigo ya ba da gudunmuwa. Shi yasa wannan ƙungiya muka ga ya kamata ko da gobe fiye wata ta kira 'yan takara ta basu, ta jinjina musu, ta ba su ƙwarin gwiwa, ta gaya musu cewa za ta taimaka musu ko da ko ta ƙoƙarin tare ƙuri'a ne. Akalla wannan ƙungiya ta ba da gudunmuwar ta ga ci gaban jam'iyyar PDP gaba ɗaya. Idan mu 'yan takara ana mana irin wannan, ƙungiyoyin siyasa mana irin wannan, dole mu gano ƙungiyoyin siyasa suna da muhimmanci, dole mu gano ƙungiyoyin siyasa suna da rawar da za su iya takawa. Shi zai sa ko ka kai ofis, ƙungiya na iya rubuta takarda ta sa tana neman ka, ko ta ce tana son haɗuwa da kai ko wani abu makamancin wannan, saboda lokacin da kake yaƙin neman zaɓe ƙungiya ta yi tsaye ta ga cewa ta riƙa maka da shawara da ƙarfinta da aljihunta da abubuwa. Amma saɓanin wasu ƙungiyoyi, a ƙungiya za ta taso ta gaya maka tana so ta yi nasara kaza kaza kaza, amma ƙarshe za ta yi tsaye dole dole in baka ba su kuɗi ba ka musu rage, in baka ba su wani abu ba ka musu rage. Wannan yana cikin kiran yadda muke mu ƙungiyoyi, musamman manyan ƙungiyoyi. Akwai buƙatar in za ku yi ba da gudunmawa a jam'iyyance, dole sai kun yi sacrifices lokacin ku. Idan ɗan takara ya kira ku zai je campaign, ba sai ya ba ku kuɗi ba, ku yi sacrifice ku zo ku bi shi ku raka shi. Idan ɗan takara zai yi taro, ku zo ku riƙa mishi. Idan kuna da sabulu, ku kawo ma ɗan takara. Idan duka a haɗu gaba ɗaya, shi zai sa mu zo da sabon siyasa mu ceci jihar Zamfara. Siyasar da aka saba yi a jihar Zamfara, ɗan takara shi zai je lungu, saƙo, kwararo, duk inda zai samu kuɗi sai ya samo ya zo ya yi siyasa. Don haka da ya ci zaɓe, ba maganar tunanin wani yake ba ko al'umma, kuɗaɗen nan da aka samo aka ranto su ake tunanin yanzu a zuwa mai da su.
Amma muddin ƙungiyoyi da al'umma za su riƙa ma ɗan takara, ya gano al'umma suka yi shi, ƙungiyoyi suka yi shi, su suka taru dan ya je ya kare muradunsu, to dole ne idan mutum ya je majalisa ya mai da hankali, ya ringa yin abun da ya kamata, dan ya san ƙungiyoyin da suna da ƙarfi kuma suna iya taka mai burki ta kowane mizani. Amma muddin ƙungiyoyi ba su yi wannan hoɓɓasa ba, to gaskiya akwai gyara a tahiyar siyasar mu, kuma akwai gyara a tsari na ƙungiyoyi. Don haka bisa wannan ƙungiya ta ga ya kamata ta yi satin wannan record ɗin, ta zama ƙungiya ta farko da za ta kira 'yan majalisa na jiha a mataki, ta ba su ƙwarin gwiwa, ta gaya musu tana tare da su, sannan kuma ta ga ta ina ne za ta kullo don ta ba su gudunmuwa, kuma a ɗan tattauna tsakanin 'yan takara da su da ita ƙungiya, su ji ƙoraye-ƙorayen 'yan takara, su gano menene ya kamata su yi. Ko da ko ƙungiya ta kama ta je ta isko jam'iyya, ta isko ta, ta zauna da ita, ta gaya musu matsalolin 'yan takara wanda suke da buƙatar su yi intervening. Alhamdulillah, akwai shugabanci na akwai wakilci na shugabancin jam'iyya suna nan tare da mu, su ma ya kamata za a ji daga gare su. Bisa wannan muke godiya ga Allah da ya ba mu wannan ƙungiya da kuma wannan jagora bisa ƙoƙarin da ya yi, wanda kashi 80 duk abin da ake yi kuɗin shi ne yasa ake ta wannan fafutuka har inda aka zo yanzu. Muna godiya, Ubangiji Allah saka da alkhairi, Allah ƙaro mana ire-iren su, ya sa a taru gaba ɗaya a riƙa muna mu gangara mu wakilci al'umma bisa ga wakilci wanda ya kamata. In Allah ya so ya yarda, idan kuka zaɓe mu ba za ku yi da na sani ba da yadda Allah ta'ala. Za mu zo da tsare-tsare wanda suka sha bamban da wanda aka saba yi. Za mu yi wakilci a mataki na jiha zuwa mataki na tarayya wanda ya sha bamban. In Allah ya so ya yarda, za mu ba da ilimi kyauta ga matasa, za mu zaƙalo hanyoyi na samar da ayyukan yi in Allah ya so ya yarda. Kuma da yadda Allah ta'ala za mu tabbatar cewa duk irin wannan ƙungiyoyi da suka raɗa muna, mun yi umarni da su, in Allah ya ba mu nasara wurin taimakon al'umma gaba ɗaya da yadda Allah ta'ala. A madadin dukkan 'yan takara tun daga mataki na majalisar jiha, mataki na tarayya, House zuwa sanatocinmu da gwamnanmu, muna godiya ga wannan ƙungiya bisa ga wannan namijin ƙoƙarin da ta yi, wanda tun daga mataki na tarayya a mataki na majalisar jiha ta ba su ɗan tallafi da take iyawa. Mu ma a mataki na House Rep ta buga muna stiku da billboard ta ba mu. A mataki na sanatoci su ma an buga musu billboard, an ba su tallafi, an ba su, shi ma gwamna an ba shi nashi tallafi. Duka wannan ƙoƙari ne na wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin shi Alsiyani. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da ƙarshe, kamar da shi mai gabatar da faɗi, akwai tsare-tsare wayanda babu buƙata a cigaba da faɗin sunan wuri. Wayannan tsare-tsare haƙƙi ne da ƙungiya, sai 'yan takara su ya kamata su san wannan sirrin, su kuma su ba da amintattun su a sa su cikin wannan tsari don a taru gaba ɗaya a tare mana ƙuri'un mu in Allah ya so ya yarda. Allah ya ba mu nasara, Allah ya tsaya mana. Wa salamu alaikum.
PDP, PDP, Nigeria, Nigeria, Zamfara, sanatocinmu, 'yan majalisarmu na tarayya, na jiha. To Allah ya tabbatar mu da alheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. A madadin shugaban jam'iyyar PDP, Alhaji Ibrahim Mallaha, na wakilce shi a matsayin wannan mazauni mai albarka wanda ɗan ɗan hassasa saboda ci gaban tahiyar jam'iyya da rage raɗaɗin wannan tahiya. To alhamdulillahi, muna godiya da wannan abu a mataki na jiha, muna godiya da irin abubuwan da shi wannan ba Allah yake yi. Mai girma ciyamar ya ce in ƙara da cewa sane yake, farke yake, yana gani, yana ji, yana komi da abin da Sufyanu da Bashir Gudu yake. Don haka Allah ya saka mashi da alheri. In na dawo a matsayin 'yan majalisa waɗanda ake so a ba wannan abu, 'yan majalisa su ne na jiha, ina ganin 'yan cikin su 24, to ina ganin biyar ɗaya ne waɗanda shekarunsu sun ɗan haura. To ku ne matasa tsantsaki da kuzar ku 19 ko 18, yannan ku dai su ne waɗanda ba su kai shida ba ko biyar. To wannan tahiya ta Zamfara sabuwa ce, matasa suna koke cewa ba a sa su cikin harkokin siyasa, dattawa sun taushe su. To don haka aka zakalo ku, aka ce a sa wanda mutane suka aminta da cewa shi zai yi. Babu wanda mun ka mun ka naɗa da hannunmu Ku ƙananan hukumomi da yankuna ku kuka kawo waɗannan 'yan majalisa. Don haka alhamdulillah muna godiya, illa ku jajirce, akwai ƙalubale gare ku. Ko da aka cewa jam'iyyar APC ba ta da ɗan takara, ku ɗauka tana da ɗan takara. Jam'iyyar sauran jam'iyyu ku ɗauka za ku yi faɗa da su kawai za ku yi faɗa da jam'iyyar APC. Kar ku yi wasa ku ce a'a ai APC ne ce lalurar, ba ku san shirin da waɗancan sun kai ba, don ba ku tare da su. Da haka ku kiyaye ku yi wannan abu, Allah ya sa a yi nasara. Kuma mai girma ciyaman yana muku fata ta alheri. Allah ya tabbatar daga zaɓe tun daga jiha har zuwa rep, har ya zuwa sanatocinmu, zuwa gwamnanmu Bello Matawalle garkuwanmu, don mun tsaida matashi irin don bai haura 50 ba har yanzu. To kaga duk cikin ku ne matasa. Allah ka tabbatar da shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP. Allah tabbatar da shugabancin jiha ga Bello Bello Matawallen Maradun, kuma Allah ya sa ya muna adalci. Allah tabbatar da shugabanci a kan ku kuma talakawan ku adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina yi ne da izinin jam'iyya da masaniyar jam'iyya da kuma ƙwarin gwiwa na jam'iyya. Shi yasa ba mu taɓa yin wannan kwamiti bai taɓa yin wani abu ba face sai ya gayyato jam'iyya a yi gaban idonta ta gani kuma ta sa albarka ga wannan abu, domin kusan su ne ake rage ma wani aiki wanda ya shahi kuwa neman ƙuri'u daga hannun al'umma. A daidai wannan lokaci za mu gayyato shugaban jam'iyya.
Alhamdulillah da muka duka taru wannan wuri, duk da yake mun ba ku notice very short, but alhamdulillah dukan ku dai kun samu damar zuwa halartar wannan taro da muka yi. Kamar wanda sakatare ya yi bayani da Honorable Mai Fala suka yi bayani, kun san duk inda sun kai magana sai dai mu ɗan ƙara, saboda komi sun riga sun faɗi. To alhamdulillah muna ƙara godiya. Wannan tafiya tafiya ce ta matasa, kamar wanda ake magana a koda yaushe, tun daga gwamna har zuwa kansila, duk wanda yake takarar nan kalilan ne manya da suke iyaye a cikin wannan tafiya. Da na ƙara ina zaune nan na duba duka 'yan takararmu, sai ni ce to lallai wannan canjin da ake magana na lokaci wanda ake cewa nan gaba kaɗan matasa za su mamaye duka kujeru, to yana jin wannan lokacin ya zo. Dalilin wannan taro da nasa aka kira man duka 'yan takarar house na jiha shine ku 'yan takarar nan ku ne zuciya duk wata tafiya da za a yi, walau an hau gwamnati, walau lokacin zaɓe, saboda ku ne kuke shiga lungu-lungu, sako-sako, kuke da jama'a. Wannan kayan da zan iya in ba fati in ce gashi a raba, amma sai na ga ya dace mu kira ku kowane gehe, kowane fanni, a ce to ga wannan kaya kai ka fi buƙatar su, kuma wannan aikin da za a yi na PDP ne ba naka ba. Mun saboda yanayin siyasa yake, kowa na da nashi interest, amma duk wanda yake takara interest ɗin shi ɗaya ne. Menene interest ɗin? Ya ci zaɓe. To koya an ka ɗauki tallafi, koya yake an ka ba ɗan takara gwargwado, an taimaka mashi na wani fanni. In yanzu wanga kwali guda, misali sabulu guda 100 a ciki, shin ya taimaka ma wasu al'ummar jihar Zamfara da sabulu guda 100 koko? Ya samu magoya baya guda 100 koko? Ya samu. To ko wannan kawai muka yi shi ma ba alfahari ne gare mu. Mu mun fito mun buɗe wannan kwamiti ba don komai ba, don mu taimaka ma al'ummar jihar Zamfara, don kuma mu taimaka ma jam'iyyar PDP ta kai da nasara 2019.
Duk abin da PDP take yi mu ta muna, alhamdulillah. Abin da ta yi muna sai dai mu kawai mu zama 'ya'ya na gari. Sun a PDP ta mu iyayen mu duk abin da take yi, kuma su ma sun riƙe amana. Mu saboda haka mu ma haƙƙin mu ne yare da muke tasowa yanzu mu riƙe wannan amana har ta kai mu ma fagen ɗiyanmu da 'yan uwanmu da duk wanda suke tare su san iyayensu ko kuma kakanninsu sun yi wani abu da ya taimaka wa al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka a wannan fage ina so in kaddamar da wannan kaya da na ba da, kaya na tallafi ga jam'iyyar da tafiyar jam'iyyar PDP na jiha gaba ɗaya, kuma muna fatan insha Allah za mu kai ga nasara 2019 insha Allah. Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa wannan taro da muka yi Allah ya nuna mana mun zo mun zauna kuma muna mai juna farin ciki da an samu nasara tun daga sama har ƙasa. To alhamdulillah, babanmu bari mu fara, kayan na da yawa amma za mu fara, za mu iya ba da koda littafai, sannan kuma mu ba da da some stickers da muka yi. Stickers ɗin kala-kala ne, akwai na al'ummar Zamfara ta tsakiya, duka dai na fanni-fanni na kowane zone da aka yi, sai kuma ga sabulu nan da Vaseline. In fact ina jin Vaseline ma wanga da aka yi wannan ne lokacin amfani da shi, dan kullum ka kalli mutum yana hita sai ka ga ya huri, sai ka ce to bari a shafa Vaseline. To alhamdulillah. To baba, ga wannan contribution da muka ba da tallafi zuwa gare ka da tafiyar ku gaba ɗaya majalisa zuwa 24. Muna fata Allah ya ba ku nasara da kuma jam'iyya gaba ɗaya. Allah ya taimaka. Sai ga ƙarin kuma, ga ƙarin da man shafi, shi ma duka da ya contribution ne da muka ba da tallafi irin namu gwargwado irin ƙarfinmu da za mu taimaka da wannan tafiya, da kuma sabulai ga su. To insha Allah sai kuma littafai ga su su haƙƙu mubin da sauransu, su ma duka dai a ƙara. Allah ya ba mu nasara. Da kuma wannan sako ne dai na musamman na ƙara fahimtar da mutane dalilin da za su zaɓi jam'iyyar PDP saboda abubuwan da suka faru can baya. To muna fatan wannan abubuwa dai da muka ba da duk za su kai inda ya kamata. Kamar wanda nace, ba ni zan amfana da wannan abun ba, ba abin da zan yi da waɗannan abubuwan. Most important, ku za ku amfana da su, kuma na yi imani da za ku kai ga al'umma da ya kamata su kai. Saboda haka a wannan lokaci ina muku fatan alheri, Allah ya ba da nasara, kuma Allah ya ji da mu alheri. Amma kafin nan ba ta yiwa in ba da Vaseline ni kaina ban shafa ba, saboda kowa ya san me Vaseline din ne. To alhamdulillah, mun gode ƙwarai, Allah ya taimaka. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, a matuƙar farin ciki na yake yau. Ɗan ɗanmu ne. Domin wan mahaifin shi ajin mu ɗaya da shi. Shi ne Dikko, tare muka shiga firamare school tare. Tare muka shiga firamare tare da mahaifin shi ɗaya. Wannan yaro Allah ya mashi albarka. Domin ya taimaka ma wannan jam'iyya ta da ƙarfin shi, da arzikin shi, da muruba shi. Allah ya sa ya gaji baban shi. Allah ya sa ya gaji baban shi. Kuma Allah shi gwada mana shi ma ya shigo wata takara wanda mu kuma mun aje namu kambu, za mu unguza shi. Unguzawa ta sosai. Za mu unguza shi. Kuma 'yan majalisa suna godiya ga wannan al'amari da kai mana. Allah ya saka ma da alheri, mun gode ƙwarai. Allah shi ba PDP sa'a. PDP! PDP! Najeriya! Zamfara! Sauran 'yan mukallamanmu.
A madadin 'yan majalisu na Zamfara ta Arewa, abin da zan faɗa, ko kuma in ce duk abin da zan faɗa, waɗanda suka yi jawabi
Kafin ni sun riga sun bayyana komai, sai dai kawai in yi godiya ga wannan bawan Allah wanda ya taimaka da kuma sauran 'yan kwamiti da suka yi iya ƙoƙarin su ko kuma suke yin iya ƙoƙarin su don ganin a PDP ta ci nasara tun daga sama har ƙasa. Allah Ubangiji ya saka mu da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina son ya amfani da wannan dama in isar da wani sako a kan tabbacin da muke da shi cewa lallai jam'iyyar PDP a wannan marra ta zaɓe ta 2019 kashi 75% na goyon bayan da suke ba matasa ya wakana a nan, saboda ko a ɓangaren 'yan takarar majalisar jiha kashi 85% a duka matasa ne. A wannan ba komai ba ne irin ƙoƙarin da PDP ta nuna don ganin cewa ta ba matasa dama don kasancewa cikin siyasa a wannan mara da muke ciki ta 2019. Sannan kuma wannan ya nuna irin jajircewa da matasa suka yi, kuma mun ga bambanci saboda irin wannan ƙoƙari da wannan jajirtaccen matashi ya yi, ya nuna irin initiative da kuma zakalo fasahohi na ci gaban jam'iyya da matasa suke da shi. Ashe ko tun canza inda an ba matasa irin wannan damar da aka bamu, da watakila PDP a Zamfara State ba haka ba. To wannan ya nuna irin jajircewa da matasa suke da shi don ganin cewa daga ƙarshe PDP ta samu nasara a kowane mataki na jiha. Mai girma Alhaji Sufani Bashir Yuguda, da kai da babban mataimakinka Mai Falas da kuma sauran mataimakanku, a madadin 'yan majalisar jiha da kuma sauran talakawa da suna can ƙasa a wayan za mu je mu sama, muna godiya bisa wannan alkhairai da ka samar. Insha Allah muna baka tabbacin wayannan kaya kamar sun kai gare su ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
PDP power! Ya Allah, muna roƙonka Allah ya taimake mu ya sa mu yi nasara. A mai girma shugaban wannan kwamiti, mai girma wakilin jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Faruku Shatima Rija, masu girma shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi wanda suka wakilci sauran da ba su samu damar zuwa ba, masu girma 'yan kwamitin wannan tafiya, 'yan uwana 'yan takara, assalamu alaikum. Da farko muna son mu miƙa godiyarmu ga wannan kwamiti da ya jajirce ya yi ƙoƙarin ya ba da tallafi na gudanar da kamfen a wannan jiha a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Wannan tallafi da kuka bamu, kamar yadda aka sani, kun ba da shi inda ya dace, domin mu 'yan takarar majalisar dokoki mu ne ƙashin bayan tafiyar jam'iyya a koyaushe, domin mu ne 'yan kan gane mu ina za mu siyasa, ina mun ka fito siyasa, ina za mu kwana siyasa. Don ba mu da inda muke kwana ko mu laɓe, dole muna nan tare da talakawanmu, ko an zaɓe mu ko ma kamin a zaɓe mu, babu inda muke tafiya sai inda talakawanmu. Wannan saƙo da wannan ƙungiya ta bayar, ina ba ku tabbaci zai sadu da grassroots na tafiyar jam'iyyar PDP da muke da shi a ƙananan hukumomi da mazaɓu da rumfunan zaɓe. Saboda haka muna matuƙar godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma muna fatar wannan tafiya Allah ya ba mu nasara, ya sa mu dace, ya gwada mana jam'iyyar PDP ta kafa Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
PDP, Najeriya, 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 Zamfara, Zamfara, dukkanin 'yan majalisunmu PDP. Thank you very much. Mai girma ɗan takara Gusau da Tsafe, mayan bakinmu, 'Yan uwana, 'yan gwagwarmaya, comrades, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. A dukkanin abin da zan ce, a mai gidana Comrade Maji Daɗi ya riga ya faɗi, sai dai sako ɗaya zuwa biyu wanda nake son in jawo hankalinmu akan wannan tafiya. Quite alright, ko ba mu yi godiya ba, lalle wannan gesture din abin godiya ce. So ina son in faɗi ma 'yan uwana cewa ƙarfin social media abu ne wanda yake it cannot be estimated, it is overemphasized. So at this note, ina son mu yi ƙoƙari mu zama updates, mu zama vibrant a social media, wanda irin wayannan abubuwan su za su samu tallata wannan tafiya tamu a tun daga sama har ƙasa domin samun nasara. Masu bibiya ta a Facebook da irin Lukman Maji Daɗi a sun ga yadda ake fafatawa kuma ana samun nasara gwargwado. So at this note, ina son in yi kira na cewa in ma ba ka da Android, lalle lokacin samun Android ya yi, domin da wannan Android din, jiya muna meeting da wani lecturer daga Ɗafo da yake cewa revolution da aka samu a Egypt ta waya, waya kawai an ka samu wannan revolutions din. So don haka idan za mu dinga enlighten muna abubuwan da ya kamata a social media, definitely za mu samu nasara. Kuma yana da kyau mu tallata 'yan takararmu ba tare da zagi ba da cin mutunci. Definitely muna da divergent views, so mu yi haƙuri da abin da zai kai ya komo. A biyu na biyu, with regards to abin da Comrade Nazir yake cewa, tabbas a collation center nan decision point yake, ana iya tabbatarwa ko a watsa, ana iya canzawa ko a bar result. So definitely mechanisms inda za mu yi amfani da su a collation center ya kamata mu zama uncompromised. Da there was a time da shi mai dan takarar gwamna ya kira ne wata rana yake ce min, "Hassan, muna neman collation agents ɗin wa'anda za su zo su tsaya su ba mu figure da muke so, wadda idan PDP ta samu ƙuri'a 5,000, so lalle za a yi sticking ga 5,000 A collation center sauran abokan 'yan takarkari wanda ba wayannan party ba za su zo da kuɗi wanda sun wuce hankalinmu. So we should try to deviate from wannan abu, domin a collation center nan result yake, kuma nan za a tabbatar da abun da aka yi domin samun nasara. Da ƙarshe, muna godiya sosai akan wannan karramawa. Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya sa mu ci ribar wannan abu. Wayannan 'yan takarkarin mu, Allah ya taimake su, Allah ya ba su ikon kaddamar da abun da muka tura su, Allah ya taimake su, ya kasance tare da su, ya ba mu hankuri yi musu biyayya. Don nan nake cewa na gode, Allah ya ba mu nasara. Ta
PDP, Nigeria, Zamfara, Gusau da Tsafe, Central. Assalamu alaikum, mai girma shugaban wannan kwamiti Alhaji Safiyanu Bashir Kuda, mai girma mataimaki kuma dan takararmu, Allah shi zai ba mu, Allah ya riga ya ba mu insha Allah. Mai fara mai girma babanmu wana kuma Baba Shatima Rijiya, mai girma mai Gusau da kewaye, masu girma 'yan majalisar mu, masu girma matan mu, 'yan jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Gaskiya yau ina cikin farin ciki ƙwarai da gaske, don tun da ake takara a jihar Zamfara, ni gaskiya ba taɓa ganin irin aikin da kwamitin nan ya yi ba. Da yake ni ma ina ɗaya daga cikin wannan kwamiti, ina farin ciki don waɗannan abubuwan da na mata ne, da sabulun wanka da man shayi da littafan nan. Don yanzu haka mazan da ba su da lokaci da za su zauna su karanta wannan littafi, amma mace za ta zauna ta karanta cikin ɗakinta. Kuma mata su an zaɓe yanzu, mata su an ƙuri'a. Ina godiya ƙwarai da gaske ga wannan.
Kwamiti, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Sannan 'yan majalisar mu, ina kira gare ku da gara ku bar mata baya. Don ku bar mata baya, ana abu a ta kira ta mu ma abu taliloli baya na ana ga ku wannan karon. Mata su a ƙuri'a, mata su a zaɓe. Mata ka jajircewa ran zaɓe su tsaya su ce sai an yi. Mun zagaye, mun shiga wurare, mun gano bana mata sun san abin da suka yi. Mun gano bana mata sun gano jam'iyyar PDP ita jam'iyyar gaskiya, kuma ita za su gama nama da yarda Allah. Saboda haka Allah Ubangiji ya riƙa mana, Allah ya ba mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban wannan kwamiti, membobin wannan kwamiti, 'yan takara, wakilin mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, sauran 'yan uwana 'yan jam'iyya, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya gwada mana wannan rana a wannan wuri don gudanar da wani ayyuka na alheri da yaro ɗaya daga cikin 'ya'yanmu ya gudanar. Wannan ya yi mana abin da muka zato zuwa gare shi, zuwa ga al'umma. Wannan gudunmuwa da ya bayar, hakika 'yan ana gado a wannan gida gadon ce. Mun sani muna matasa, shugabanninmu sun yi cinikayya da kafin sun da haifi mahaifi. Tun asal wannan gida gida ne na taimako. Duk wanda ya yi sana'ar transporter a Sokoto da yankin Zamfara ya san wannan gida. Haka muka zo tare da mahaifinci muka shiga wannan jam'iyya har muka kawo inda muke yau. Yau gashi Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana yaron shi ya zo ya taimaka ma 'yan uwan shi waɗanda ke takara. Wannan ba ƙaramin abin alheri ba ne. Saboda haka mune maka godiya ta musamman, Allah shi saka maka alheri. Muna kira ku ga 'yan takara, mun sani kuna yin iyakai, to ku ƙara, in kana da kyau ka ƙara da wanka, a yi ƙoƙari a shiga karkara a nemi jama'a. Ƙasa tana cikin matsala, amma duk inda ka shigowa gwargwado a yi ƙoƙari a shiga a nemi goyon baya. Da albarkar Annabi mun san muna tare da nasara, kuma Allah zai taimake mu. Kuma kamar yadda kuke faɗi, jam'iyyar PDP duk yadda ake yi ta yi a fannin matasa. Kusan yanzu in ka duba ɗakin nan ba za ka samu mai shekara 60 wanda ya kai mutum 20 a cikin wannan ɗaki. Dukkanin ku matasa ne. Saboda haka zaɓe ga hannunku yake. Mutum 50,000 cikin kuɗin sun yi zaɓe, ba za a hidda ƙuri'a 10 ba da gani. Saɓanin dattijai, in mun kai mu 50 ƙila sai an samu 15 wanda ta lalata. To muna roƙo ku je ku nemi goyon bayan matasa 'yan uwanku don mu samu nasara a wannan al'amari. Jam'iyyar PDP a Zamfara shekara 20 ba mu cewa ba ta cin zaɓe, sai dai a ƙwace. To amma lokaci ya yi wanda za mu jajirce mu ceci kanmu daga halin bauta da mun ka tsinci kanun mu ciki. Muna roƙon Allah shi mana jagora, Allah shi tabbatar da mu bisa ga nasara, kuma Allah Ubangiji shi ƙarfafa mu, shi ba mu iko in muka zaɓi waɗannan shugabanni namu, Allah kada ya ba su da dubara su, ya taimake su, ya musu jagoranci, ya ba su ikon da za su yi adalci cikin wannan ƙasa don mu samu zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A shugaban kwamitin matasa, wato PDP Youth Mobilization, Honorable Sufyan Bashir Yuguda, Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace, Chairman na PDP Gusau Local Government, Honorable Sanusi Sarki, 'yan majalisu, insha Allah masu kiran gado, da sauran matasa 'yan uwana da tijanmu da ke wannan wuri masu goyon bayan tafiyar PDP a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya, ina ƙara mana sallama irin ta addinin Musulunci. Bai assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau gaskiya rana ce ta farin ciki ganin cewa mun zo a matsayinmu na jajirtattun matasa masu goyon bayan wannan jam'iyya mai albarka, wato PDP, domin mu yi tsaye mu faɗi abin da an ra'ayinmu da.
Dangane da wannan tafiya domin ganin an kwato jihar Zamfara daga ƙangin da ta faɗa. A yau jihar Zamfara ta kai matakin da yake hatta aikin gwamnati ya lalace, ba wai domin ma'aikata ba su iyawa ba ko ba su da ƙwarewa da za su yi, sai dai illa kawai dai domin gwamnatin da ke ci ba ta da kishi kuma ba ta da niyyar cewa ta tallafa ma talakawa. Ɗalibanmu suna cikin halin haula'i. Ana gani yadda ɗalibanmu kusan mutum 1,500 suke jihar Sokoto, har yanzu sun kasa komawa makarantunsu. Kuma tabbas in ba domin sa ƙoƙarin da shi Honorable Bello Matawalle ya yi da jiya da cewa zai yi ƙoƙari ya ba su kashi 50 a biya musu ba, da yanzu daga cikinsu gaba ɗaya da sun rasa karatunsu. Kuma gwamnati muna da wai gwamnati ana nan mun san da cewa a ɗauka cewa harkokin tsaro, sha'anin tsaro da ke jihar Zamfara, talaka gwamnati ba ta iya tsaye da shi. Amma ana gani ana kashe mutanenmu, suna shigowa ana koro su, suna zuwa garuruwa domin neman mafaka, amma gwamnatin jihar Zamfara ba ta iya zuwa ta ƙarfafa ma hukumar kawo agaji, watan ZEMA, a kai ma mutanen ga tallafi. Wannan ya nuna muku cewa gwamnatin jihar Zamfara, ko in ce muku gwamnatin APC, duk inda take ba ta da kishin talakawa. Idan muna so mu ceto al'ummarmu, ina kira gare mu da mu yi tsaye mu goya mu wannan tafiya ta Honorable Bello Matawalle da Kabiru Ahmadu Mai Palace da Jarma Hassan Nasiha da sauran 'yan takarkarmu na PDP. Shi ɗaya zai sa mu samu mu kai ga gaci kuma mu samar da sabuwar Zamfara a nan gaba. Ina so in tabbatar mana da cewa har yanzu ban ga wani ɗan takarar gwamna ba, ko APC ko APGA ko NRM ko wace jam'iyya a duniyar ga a halin yanzu da wanda yake takara tare da bukatun talakawa irin Bello Matawalle da sauran 'yan takarkarinmu. Duk wanda ya zo zai dai je ya gaya muku abin da ya gani a China, abin da ya gani a UK, abin da ya gani a US, amma babu wanda ya zo ya ce muna ya san da cewa jihar Zamfara tana da wasu potentials, wasu duwatsu da za a yi amfani da su a yi siminti. Ba wanda ya zo ya nuna mana cewa ya san da cewa muna da matasa da za su iya shigo a dama da su cikin gwamnati. Babu wanda ya zo ya nuna mana cewa ya san da cewa akwai wuraren da za a zo a yi amfani da su, irin zinaren jihar Zamfara, a samu ana samar da kuɗin shiga, sai Bello Muhammad Matawalle. Wannan ya nuna kenan cewa idan Allah ya bashi nasara zai tayar da jihar Zamfara, kuma za mu dawo, kuma insha Allah manufofin da uwayen da suka je suka samo jihar samu mana da jihar Zamfara suke da shi ƙudurorin su, to tabbas za ta tabbatu in ya zama. Amma kuma mulkin shi ba zai yi daɗi ba sai idan yana da 'yan majalisu na gari, 'yan majalisu waɗanda za su iya tsaye su jajirce su tabbatar da cewa duk nasarar da ake son a samu an samu, waɗanda za su ba shi goyon baya a majalisu, ba irin rubber stamp ɗin da muke da shi a majalisar dokokin jihar Zamfara ba, waɗanda ba su san aikinsu ba, ba su san menene talakawa suke ciki ba, ba irin 'yan majalisun da za su tai zauren majalisa suna roƙo wai gwamna ya musu titi ba, alhali dan jahilci su za a kawo makasafin kuɗi a ce su yi approving, sun san suna da buƙatar tituna ko ruwan sha, ba su iya sawa cikin kasafin kuɗi, sai wai sun zo zauren majalisa suna roƙo. Saboda haka mu in aka diba irin waɗanda Allah ya zaƙulo mana a tafiyar PDP, mutane ne waɗanda suka san abin da suke ciki, kuma mutane ne waɗanda suke da kishin talakawa. Saboda haka ina kira gare mu a ƙarshe da su ba da goyon baya, kuma ina ba da haƙuri ga MC, ya ce minti guda na wuce.
Za mu gayyato Jamilu Ahmad ya rufe mana taro da addu'a.
Ya Allah, wannan taro da Allah sa masa albarka. Ya Allah shi tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, wannan jiha ta mu, Allah ka san bukatocin mu na alheri tun daga gwamna har kansila, Allah shi biya mana. Ya Allah, duk mai neman position na gwamnati an takara, Allah ka san shi, Allah ka biya mashi bukatun na PDP kuma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Mun gode.